Wayanda suka kamo asalin aƙida daga wajen Labidu su ne kakannin 'yan ɗariƙan Tijjaniya a yau. Shi yasa zai yi wahala ka samu malami na ɗariƙa, da wahala ka samu ba malamin tsubu ba ne. Kuma mun ce za mu kafa dalili don ba mu kwanmu sai da zakara mu. Cikin littattafansu akwai littattafan da su suka buga da kawunansu, akwai yadda ake koyar da tsubbace-tsubbacen nan da sauran addu'a da sunan addu'a wanda ƙarya ne, tsafi ne. Ina ba ta an gane. Allah ya samu dace. Insha Allah ta'ala na alkawarta a satin da ya gabata cewa insha Allah ta'ala za mu zo da littafi daga cikin littattafan malaman ɗariƙa da suka gabata, kamar shekara wato ainihin 500 baya ko 200 baya kaɗan, za ka tarar da littattafan da suka buga wanda a cikinsu akwai inda ake koyar da wannan tsubbace-tsubbacen. Allah ya sawaki. Amma kafin nan za mu tura karatu, muka zo kan gaban za mu ɗaga kuma za mu yi nuni, za mu yi ishara. Allah ya ganar da mu gaskiya. Malam ya ce, waza da Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ƙara da cewa wa akhadhaha Labid an Yahudi bil Yaman. Labid bin al-Asam al-Yahudi ya koyo sihiri ne, ya koyo tsafi ne a wajen wani Bayahudi a Yaman. Wa fi mukhtasar tarikh Ibn Asakir, idan ka duba tarihin Ibn Asakir mukhtasar nashi ya tabbatar da wannan, ya ce wa kana Labid yaqra'u al-Qur'an, ya ce Labid ya kasance yana karatun al-Qur'ani. Karka ce Labid bin al-Asam al-Yahudi kafiri ne, a yana karatun Qur'ani. Saboda haka yanzu dan an samu musulmi ya ma sihiri ba abun mamaki ba ne, tunda musulmi ne ya sihiri wa annabi. Ina fata an gane. Yace wa kana yaqulu bi khalqi at-taura, shi Labid bin al-Asam al-Yahudi shi ya kasance dama yana raya aqidarsa ce cewa at-taura halittan Allah ne, kamar yadda mu'taziliyawa suka fitar da aqidan mi al-Qur'ani halittan Allah ne. Wannan shi ne kakan yan dariƙa. Ina fata an gane. Shi yasa kar ka ji mamaki lokacin da muka zo muke cewa aqidar mu daban, aqidan yan dariƙa daban, addinin mu daban, addinin su daban. Yawa, ba wani maganan kwana a ciki. Yawa, ba yadda za a yi kai addinin musulunci gangariya ka ce wace cikakken ɗan Tijjaniya ne kai kuma ka zama musulmin ƙwarai, ƙarya ne, bai yiwuwa. Ka ce kai ɗan Ƙadiriya ne ka koma bautan waliyai kuma ka ce kai musulmi ne, a'a ba wannan. Allah ya kyauta. Kun ga haɗuwan ta fara haɗewa. Labid yana raya cewa Ƙur'ani halitta ne. Aya Ƙur'ani menene? Eh, halitta, at-taura halitta ne. Yace wa awwalu man sannafa fi zalika Talut. Wanda aka fara samu a tarihi ya sannafa magana da take da alaka da irin wannan shine Taluta. Taluta da Jaluta. Ko shi wannan Taluta din ba wai Talutan da Qur'ani ya kawo kissansa ba fa. Yawa, amma da aka fara samu ya fara yin wannan rubutu akan haka shine Taluta. Wa kana Taluta zindiqan. Taluta ya kasance menene? Zindiki ne. Shi Talutan da ya zo da aqidan at-taura halitta ne a wancan lokacin. Fa afsha zandaqa. Saboda haka sai ya yada aqidan zandakanci a cikin al'umma. Wannan aqida ta menene? Ta at-taura halitta ne. Shi yasa duk wanda ya bayyana ce alqur'ani halitta ne, zindiki ne. Ina fata an gane. Malam ya ce wal ja'adu, shi Ja'ad malamin Jahan bin Safwan, kana mu'alliman li Marwan ibn Muhammad, ya kasance malami ne na Marwan ibn Muhammad. Marwan ibn Muhammad yana cikin shugabannin ƙasa na daular Umawiyya na baya, wanda Ja'ad mun riga mun san waye Ja'ad, zindiki ne, arne ne. Ina fata an gane. Sai shi ya riƙe shi a matsayin malaminsa. Ai abin haka yake tafiya. An yi wasu gwamnoni daga cikin gwamnoni ai da suka riƙa ra'asul jarima a matsayin malaminsu. Haka ake, haka abin yake. Kai an yi wasu ma da suke zuwa a zo a dafa kansu a tsammanin su za su ci mulki ne, kuma sanadin faduwansu kenan. To.
Saboda haka shi Marwan bin Muhammad sai ya riki wa? Sai ya riki Ja'ad a matsayin wa? A matsayin malaminsa mai masa tsubbu da addu'o'i. Kaji wannan kenan. Malam ya ce wa hadha yadullu ala annahu kana fi Dimishqa asimatul khilafa al-umawiyya. Wannan ya gwada cewa kenan Ja'ad ya zauna a Dimishqa, a Damascus, a Syria kenan a da. Wanda ita ce asima, ita ce babban birni, FCT na mene, na ƙasan Damascus. Aqama mudda fiha, ya tsaya tsawon, ya zauna tsawon shekaru a cikinta. Wa ka'annahu tabayyana amrahu wa infadaha, kaman a can ne al'amarinsa ya bayyana, ya fito fili. Fa fil Kamil ibn Asir, a cikin littafin al-Kamil na Ibn Asir ya rawaito, ya ce wakila, ya ce aka ce innal Ja'da kana zindiqan, Ja'ad ya kasance zindiki ne. Wato ainihin wa'azahu Maimun bin Mihran, Maimun bin Mihran ya kasance yana masa wa'azi. Faqala, sai ya ce masa lishahin qubbath ahabba ilayya mimma tadinu bihi. Maimun bin Mihran ya gaya masa, ya fiye wa Ja'ad, ya ce na rantse da Allah, wallahi shugabannin kafurai na daular Farisa, ya ce wallahi sun fi alkhairi akan addinin da kake yi da shi kai Ja'ad. Faqala lahu, sai ya ce masa qatalaka Allah, ya ce Allah ya tsine maka. Wa huwa qatalak, alhalin kuwa Allah madaukakin sarki dama ya riga ya tsine wa mai hali irin naka. Maimun yake faɗa ma wani waja'at. Wa shahida alaihi Maimun, Maimun ya ba da shaida akan cewa lallai Ja'ad zindiki ne, kafiri ne. Wa talabahu Hisham, to a wannan matakin ne Hisham bin Abdul Malik bin Marwan, a lokacin Muhammad bin wato ainihin Marwan sarkin gwamnati, shugaban kasan farko kenan, shi ya riga ya shuɗe. Dan shine suka yi rigima da wani, da Imam Shafi'i, shi yasa a daure Imam Shafi'i. Shi wancan sarkin wanda malamin sa ne wani Ja'ad. To bayan ya shuɗe, Hisham ibn Abdul Malik bin Marwan sai ya kasance wa sayyarahu ila Khalid al-Qasri, sai ya sa wato ainihin ya takura wa Ja'ad ta hanyar da sai da Ja'ad matsatsi ta kai masa ya bar ina, ya bar babban birnin Damascus, sai ya koma har zuwa wato ainihin zuwa wajen garin Khalid al-Qasri. Da ya je garin Khalid al-Qasri, a can Khalid al-Qasri ya kama shi, fakatalahu, ya kashe shi. To wanda kuma kun san dama kisan da Khalid al-Qasri ya masa, isa waye aka danne shi aka yanka shi ranan yaushe? Ranan lahiya. Yace jama'a kowa ya je yanka lahiyansa, yana masa addu'a Allah ya karɓa masa lahiyansa. Yace ni yau zan yi lahiya ne da Ja'ad. Kuma yasa aka danne shi saboda shi zindiki ne, ya yanka shi a matsayinsa na mene, na gwamna. Ina fata an gane. Malam ya ce wa ma'ana shahin Qubaz, ma'anan shahin Qubaz ay malakun min mulukil Furs, jagora ko shugaba daga cikin shugabanni na Faris, shine ma'anan shahin Qubaz. Wa zakara Ibnu Asakir, Ibnu Asakir ya ambata qaulan akhar, wani magana na daban. Wa huwa ya ce annahu azhara alqawl bi khalqi alquran, ya bayyana cewa lalle alqur'ani halitta ne. Falidhalika arada al'imma qatlahu, saboda haka ne jagorori suka yi nufin cewa a kashe shi, saboda maganan cewa alqur'ani halitta ne zandakanci ne, kafirci ne. Wa yaqulu Ibnu Asakir, Ibnu Asakir yana faɗa ya ce wa ammal Ja'adu, ya ce amma Ja'ad fa innahu aqama bi Dimishqa, ya tsaya ne a garin Damascus, hatta azhara alqawl bi khalqi alquran, har ya bayyana cewa Qur'ani halitta ne. Fatatallabahu Banu Umayya fa haraba minhum, Banu Umayya suka fara neman shi wanted, sai ya gudu. Fasakana al-Kufa, ya dawo Kufa. Falaqiyahu biha al-Jaham, a can ne ya haɗu da Jaham bin Safwan, babban ɗalibinsa. Fataqallada anhu hadha alqawl, sai ya ɗauki wannan magana daga wajensa. Thumma qatalahu Khalid bin Abdullah al-Qasri yawm al-Adha bil Kufa. Sanan ya ci karo da gwamnan nan da ake kira da suna Khalid bin Abdullah al-Qasri, kuma sannan ya yanka shi a ranar yaushe? A ranar lahiya, yayi lahiya da shi. Wannan shine a taƙaice maganganun da malamai suka dinga kawowa. Wa qarqalan Lalaka'i, Imamul Lalaka'i yake cewa, ya ce wala khilafa bainal ummati anna awwala man qala, Yace babu saɓani a tsakanin jagorori malaman nan, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal da sauransu, da sauran malamai, suke cewa farkon wanda ya fara wato ainihin magana akan halittan Alqur'ani, cewa Alqur'ani makhluqun ne, shine Ja'ad bin Dirham, shine Ja'ad bin Dirham a shekara ta 120, ai wa mi'a, ana nufin shekara 100 da wani abu. Sun mazakara qatlahu, sai ambaci kisan sa da aka yi. Wa naqala an Ibn Abi Hatim, an nakalto daga Ibn Abi Hatim, an abihi, daga babansa, annahu qala, shi ya ce awwalu man ata bi khalqil Qur'ani Ja'ad bin Dirham. Wanda ya fara zuwa da halittan da maganan Alqur'ani halitta ne shine Ja'ad bin Dirham. Shi ya fara kawo aqida. Shi kuma ya samo ta ne daga wajen wa? Daga Labid bin al-Asam al-Yahudi. Shi kuma Labid bin al-Asam al-Yahudi ya samo fahimtar daga wajen wa? Daga Daluta zindiki. Ina fata an gane. Yace wa zakara Ibn Hajar anna lil Ja'd akhbaran kathira fi zandaqa. Yace lalle ku sani fa, Ibn Hajar ya kawo labari cewa Ja'ad fa yana da labarurruka masu yawa wanda suke nuni akan zandakancin sa da kafircin sa. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yana fada, ya ce wa hazal Ja'd ilayhi yansabu Marwan ibn Muhammad al-Ja'di. Yace wannan fa shine Ja'ad wanda ake jingina Marwan ibn Muhammad al-Ja'di, akhir khulafa'i Bani Umayya, ake jingina shi zuwa gare shi. Wa kana wato ainihin sha'umahu ada alaihi hatta zalat ad-dawla. Saboda ka gane tamwilin malami dan biɗa, taimakawa malami mushriki zindiki a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa, wannan dalilin yakan jawo sanadin faduwar mene gwamnatinka. Ta yaya aka yi wato ainihin aka cimma daular Umawiyya aka kaɗa ta? Saboda me? Saboda taimakawa da wannan shugaban ƙasan yayi a wancan lokacin, Waja'at. Da ya taimaka wa Ja'ad ya karɓe shi, malam ya ce wa kana shu'umuhu aada alaihi hatta zalat ad-daula. Fitinan Ja'ad da raina Allah da zagin Allah da yayi, da yake raina Allah da manzonsa, an gane wannan fitinan kuma aka samu gwamnan ya mara masa baya, ya gwada akan daidai yake. Wannan fitinan ita ta dawo kan gwamnatin, aka kada gwamnatin gaba ɗaya, kamata juyin mulki. Ina fata an gane. Yace fa innahu iza zaharatil biɗa, domin idan biɗa ta bayyana, allati tukhalifu dinar rusul, wacce take saba wa addinin annabawa, kai kuma a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ka taimaka wa na masussuka, ko ka taimaka wa wane, wa 'yan biɗa don su yaƙi sunna, ko ka taimaka a kawo ƙarshen wani malamin sunna a matsayinka na gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata, wallahi tallahi to ka san wallahi kayi tenuwan ƙarshe. Ka san wallahi tallahi Allah sai ya jarabce ka. Haka abin yake tun a farko, haka abin yake. Yace wannan dalilin Ja'ad na zagin Allah, ya taimaka wajen rusa addinin Allah da canja addinin Annabi Muhammad, amma aka samu rubabbun gwamnoni suka mara masa ba, kamar yadda wasu rubabbun gwamnoni a arewa suke bin bayan na masussuka da aqidarsa wajen rusa addini da rusa musulunci. To ku jira ƙarshen ku. Kai kusan ka ci tuwon ƙarshe a ina? A gidan gwamnati sosai. Gwamnan house kayi kusan kai shigan ƙarshe. In kayi tenuwan farko ne ba za ka koma ba sosai. Haka abin yake. Malam ya ce wallahi in taqama Allahu mimman khalafa ar-rusul, Allah sai yayi kamu ma waɗanda suka saba wa addinin annabawa. Gwamnatin sun aka kaɗa ta, aka zo aka rusa ta, aka mata juyin mulki, aka koma ƴaƴansu da jikokinsu ana neman su wanted a kashe su. Wannan shine abin da ya faru da su sakamakon me? Tallafa wa ɗan biɗa wajen rusa addinin musulunci. Wallahi Allah bai bari, Allah bai bari. Saboda haka 'yan